إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa barakatuh.
‘Yan uwa masu albarka, muna mai godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon halartar wannan wuri a yau 23 ga watan Safar, hijira na da shekara 1447 bayan hijirar manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wanda ya yi daidai da 17 ga watan August shekara ta 2025. Mun zauna a wannan majalisi namu ne mai albarka na Markazin Wa'iyil Islami Litta'lim wal Irshad wal Buhuth Ilmiya na wanda yake tsallaken Gonan Ganye, Tudun Jukun Zaria, wanda yake ƙarƙashin jagorancin babban malaminmu Sheikh Bashir Muhammad Lawal. Allah ya tsare shi. Mun zauna ne a wannan wuri ƙarƙashin shirye-shiryenmu. Wannan shiri shine na farko a ɓangaren lafiya, wanda mai taken "Lafiyar 'ya mace jari". A ƙarƙashin wannan shiri, kamar yadda kuke sauraro, wannan shine zai zama shiri na farko a wannan shiri. Kuma muna ƙoƙarin insha Allahu za mu rinƙa bayanai ne wanda suka shafi harkar lafiya game domin wayar da kan al'ummar musulmi, musamman 'yan uwa mata wanda suke su ne iyayen wannan al'umma. Za mu rinƙa bayanai wanda suka danganci lafiya, abubuwan da za a rinƙa kiyayewa tun daga rayuwar mace na farko har zuwa ƙarshen rayuwanta da izinin Allah. Tare da ni, ni mai jagorancin wannan bayani, ni ce Nurse Hannatu Aminu Yaro, wacce nike daga asibitin koyarwa na Ahmadu Bello University Teaching Hospital. Tare da ni ina tare da 'yar uwa ƙwararriyar likita wanda take fannin haihuwa da lafiyan 'ya mace, wato consultant a obstetric and gynecology, the same asibiti na Shika, ABU Teaching Hospital. Likita, muna miki sannu da zuwa.
Barka ka dai.
Masha Allah, ya ruwa?
Alhamdulillah.
To insha Allahu, ba tare da ɓata lokaci ba, kafin in bata abin magana, za mu yi jawabai ne a yau a karo na farko, shimfiɗa game da harkar lafiya, a inda za mu yi jawabai wanda suka shafi mahimmancin lafiya, meye ma'anar shi lafiyan kanshi, sannan meye mahimmancin kula da lafiyan mutum, menene kuma illan halaye da muke na ko in kula game da harkar lafiya, sannan wasu abubuwa ne ya kamata za mu kula da su a matsayinmu na musulmi, mu kula da su don kiyaye lafiyarmu, sannan wasu abubuwa ne ya kamata wanda mun saba yin su a cikin al'adarmu wanda suke da illa ga harkar lafiya, wasu abubuwa ne ya kamata mu guje musu domin mu kiyaye mu samu ingantaccen lafiya. Allah Ubangiji ya mana jagoranci. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan miƙa abin magana ga likiciyarmu. Likita, sannu da zuwa. Ya ruwa?
Alhamdulillah.
To masha Allah. Allah, muna miki sannu da zuwa. Muna fatan Allah ya sa mana albarka cikin abubuwan da za mu tattauna.
Amin ya rabbi.
To likita, ga mu dai. Kin ji 'yan jawabai na na farko. Yau insha Allah a matsayin karo na farko za mu fara ne daga shimfiɗa game da harkar lafiya. Yanzu in an ce lafiya, lafiya, me kenan ake nufi da lafiya shi kanshi?
Sister, na gode wannan tambaya. A likitance da kuma dai zan ce ko da a turance ne, ƙungiyar harkar lafiya ta duniya ta yi ƙoƙarin ta mana ta ba mu dunƙulallen bayani akan menene lafiya ta ƙunsa. Saboda haka a likitance za mu ce likita, lafiya shine ya zamana a halin da kake ciki da jikinka da tunaninka da akalanka da kuma yadda kake mu'amala da mutane da kuma kai karan kanka, ya zamana a daidai yake, Baka jin ka kana tare da wani matsala. To amma sai suka ƙara da wani bayani cewa duk da kana jin jikinka garau, kana jin tunaninka garau, kana jin yadda kake mu'amala da kanka da kuma mutane garau ne, ba yana nufin cewa idan yau baka fama da ciwon kai ko ciwon duk wani gaba na jikinka ko kuma baka hauka akan titi, wato dole kana tare da lafiya ba ne. Wannan bayanin ya dunkula abubuwa da yawa, amma yana ƙoƙarin ya ƙara tabbatar da cewa duk da baka fama da komai a sassan jikinka kuma baka yawo kamar mahaukaci akan titi, ba lallai ba ne ba cewa kana tare da lafiya. Wannan bayanin yana ƙoƙarin ya ƙara tunatar da mu ne akan cewa wani yanki na harkar lafiya da ya shafi tunani da akale da kuma yadda muke harka, muke mu'amala da juna, shi ma yana daga cikin abin da ake ɗauka akan cewa kana da lafiya ko kuma baka da lafiya.
Na'am. Gaskiya wannan bayani yayi, masha Allah. Saboda ai mu da yawa in mun ji an ce mutum baya da lafiya, to yana kwance ne asibiti, kila yana fama da ciwon kai, ko kuma an gan shi rigirgi, jikin shi gaba ɗaya ba lafiya.
Ko hawan jini ko
Ko hawan jini, yawwa. To amma ba kin ga gaskiya ba mu san irin wani a ce yau kila mutum yana da wani ɗan matsala ko na tunani. A ce tunda zaki ga mutane suna tafi lafiya, amma suna tafi ne kawai abubuwa da yawa sun dame su. So kin ga ashe Na'am.
Bari in baki ƙaramin misali. Yanzu sai a zaki ga muna tasowa, manya sukan, idan aka tashi a misalta mutum, sai a ce, "A ai wane mutum ne mai wuyan sha'ani, yana da wuyan harka." Sai ki ga mutane kowa na kiyaye shi, saboda an san cewa duk lokacin za a yi mu'amala da shi, ba ta cika wanyewa lafiya ba, ba a karewa ta Ai wannan idan kika saka ta a kan faifan wannan bayani da muka yi na menene lafiya, babu lafiya.
lafiya.
Babu lafiya, saboda shi mutum ba zai zauna shi kaɗai ba. Za ka kana da yan uwa, kana da iyaye, za ka yi aure. To ya zama na a ce duk waɗannan harka da kake da mutane tana da Akwai rashin lafiya.
Ana samun matsala.
Kuma dalilin da yasa ake so mu gane wannan cewa yana kunshe da cikin kiwon lafiya shine ana iya a magance su. To idan ka san cewa babu lafiya, ai kasance lafiya kalau babu matsala, sai dai a ce halin mutum ne, ba za a je a nemi lafiya ba, ko ba haka ba? Yawa, amma in ka gane cewa rashin lafiya, sai a je a nemi.
Dole a nemi magani. Kai, to alhamdulillah, gaskiya wannan jawabi ne mai matuƙar muhimmanci, wanda kuma muna tafe da wannan matsalar sosai cikin al'umma. Da yawa za ki gani ana kawai yana da wuyan lamari, sai a fita harkan shi a abin nan, kuma haka za a bar shi rayuwar shi gaba ɗaya kullum cikin matsala. To alhamdulillah, yanzu dai likita ta mana bayani cewa irin wa'innan hali na wanda za ba a son aje kusa da su, to shi ma wannan lalura ne, kuma wanda akwai magani, za a iya garzayawa asibiti da izinin Allah, kuma za a samu mafita. Alhamdulillah, to muna godiya ga Allah. So abu na gaba shine, likita, zai yi kyau ki ɗan mana bayani akan kuma muhimmancin kula da lafiya. Wasu irin abubuwa ne ya kamata mutum ya kula da lafiyan shi? Meye muhimmancin shi? Wani alfanu mutum zai samu idan ya kasance kullum yana kafa kafa da lafiyan shi?
Sai haka ne. To yadda dai mukan ce a Hausance za a ce ai lafiya uwar jiki, ko?
Tabbas.
Babu mai fushi da ke. In kai fushi da ita ma kai zaka kwanci ki.
Tabbas, jiki magayi.
Yawwa. Shi kula da lafiyanka abu ne da yana tattare da amfanuka da yawa. Kafin wani ya amfani da lafiyarka, kai zaka fara amfanuwa da shi.
Wajibi.
Zaka ga baka tare da damuwa. Damuwa na a'a laluran raunin jiki ko zafi a jikinka ko wani sashen jikinka. Sannan kuma ba zai zama na wanda suke tare da kai, yan uwa da abokan arziki, su ma suna cikin takura ba. A duk lokacin da baka da lafiya, ai duk wani wanda yake kusa da kai shi ma yana cikin tashin hankali. Yau ko gadon asibiti kike kwance, wallahi ke kin zo neman lafiya, wata ita ma ta zo neman lafiya, ta ga yadda yake ciki, ita ma tana cikin damuwa.
Sosai.
Amma Allah ya sa aka samu lafiya, duk ba za a so haka ba. Akan ce wai likitoci wai mu ba ma son a yi ciwo, ba ma son a yi lafiya. Ba haka ba ne. Mun fi kowa son a yi lafiya. Tun ba ni ba, ni kin ga kamar ni likitan haihuwa ne. Ina da wani farfesa, tsohon farfesa, ya ma ritaya, da yakan ce shi fa bai da matsala. Yau ko da a ce Allah ya ce ya ɗauke cuta ga baki ɗaya daga duniya, ya ce shi ba zai rasa aikin yi ba. Dalili kuwa shine duk da haka za a haihu, ko ba haka ba?
Dole a
In an tashi haihuwa za a zo Eh, za a zo wurin mu.
Za a zo gurin
To shi yasa mu Allah ya ba kowa lafiya ya zauna inda yake. Kai kana cikin damuwa idan ba lafiya, Masoya da 'yan uwa da abokan arziki su ma suna cikin damuwa. Aljihunka shi ma ya faɗa maka.
Wajibi.
Yanzu tashin hankalin da ake shiga idan aka ce yau wash sai ka tafi asibiti, kuma babban matsala ce.
Sosai.
Yanzu zan baki ƙaramin misali. Muna da ƙananan asibitoci da sukan kawo mana marasa lafiya idan abin ya ci ƙarfinsu. Wani lokaci da mara lafiya ya zo, tun farko aka duba su a ƙananan asibitocin nan, za a ce gaskiya wannan ku garzaya babban asibiti Shika. Kawai sai su sa hannu akai a fara ihu.
La haula wala Shikenan.
Ka yi min rai ka cece ni. Shika shika shikan wahala ba zan iya ba.
Gaskiya.
Ai ɗaya daga cikin abin da suke tsoro banda wahalan, nemi kuɗin mota zuwa Shika. Nemi kuɗin ganin likita. Yanzu ya kai manzalin a ce za ka je asibiti Shika ka dawo, ƙanƙanin kuɗin da za ki riƙe shine 10,000. Sai dai in ba za ki ga likita ba kuma ba za a rubuta miki magani.
La haula wala quwwata.
Aka ce ko kwanciya a Shika, kwanciya a Shika ranar farko, to ki sa ma kanki 50,000, sai ki fata ma 50,000 ɗin ya warware miki matsalolin.
Inna ilaihi
To dan Allah, yanda ake fama da yau da gobe.
Ko dole mutum ya ce La haula wala quwwata.
Kowa na wayyo Allah.
Gaskiya.
So banda aljihunka yayi magana, sannan kuma shi rashin lafiya shi ma yana samar da wasu matsalolin ne.
Sosai.
Yau ko da cutar da kake ji a sashen jikinka ne, kaddara ciwon kai kake fama da shi, lokacin da ka shiga damuwa, ita ma damuwar zuci zai zo ya faɗa a kai. Kin ga ga rashin lafiyan ciwon kai ko ga rashin lafiyan hawan jini, ga kuma damuwa ta zuci, duk rai a ɓaci.
Sannan ga shi ma kanshi alaƙan shi da shi ma gidan shi da 'ya'yan shi da iyalin shi, ko in mace ne rayuwar 'ya'yanta da harkan ɗabi'anta tsakaninta da mijinta, kin ga duk shi ma zai taɓa wannan lamarin.
Duk ya shiga damuwa. Kin ma ce ya mace, ai tashin hankali ne. Mukan yawan samu idan mata sun zo daidai da awo ne fa. Kin ga awo dai ba wai dai kawai ka zo ka ga likita ba ne ba. Wata sai ki ga bata zo yau ba, bata zo gobe, bata zo jibi ba. In kika duba sai ki ce, "A, ya kamata a ce kin zo satin da ya wuce." Likita, yara ma sun yi hutu, na rasa inda wa zai kula min da su, yara ƴan ƙanana ƙanana kwacal kwacal. Ashe gara kawai Allah dai ya ba kowa lafiya, sannan kowa shi ma kuma ya kiyaye lafiyar shi, saboda ai mu a musulunce mun san cewa jikinka amana ne.
Kowa
Kuma musulunci ya fi ni kowane ya fi mana bayani akan rigakafi, cewa ka kula da lafiyarka kafin cutar ta zo. In ka kula da lafiya, cutar ta fi nisan zuwa. Ban san ko kin fahimci me nake nufi ba.
Na fahimta, Na fahimta, na fahimta. Wanda shine kin ga ai a likitai mukan ce prevention is better than cure.
Is
To wannan ma ai musulunci ne.
Sosai.
Kuma abin da musulunci ya ƙoƙarin wayar da mu kenan akan hakan.
Sosai.
Allah ya sa mu dace.
Amin ya hayya.
Na'am. So insha Allah likita ta yi mana bayani game da a dunkule game da mahimmancin lafiya, a inda ta nuna mana amfanin shi gare ka kai mai ciwon, amfanin shi ga 'yan uwanka na kusa da kai, amfanin shi ga al'umma baki ɗaya. Saboda ko da a ce yau in ma'aikaci ne bayi da lafiya, hatta wurin aikin shi sai abin ya affecting ɗin shi. To don haka lafiya yana da matuƙar mahimmanci, kuma neman sa abin yi ne ga dukkanin musulmi. Abu na gaba insha Allahu likita za mu so shi ma ki ƙara mana, duk da dai kin ɗan jefo bayanan, rashin illar rashin neman lafiya ko kuma kulawa da lafiya, ko irin halin I don't care, irin halin ko in kula game da lafiyar mutum, wanda za ki gani da yawa wasu daga cikinmu za ki ga mutum ma yana ikirarin yana cewa ai duk abin da ya faru Allah ne ya kaddara. To wani irin kira za ki ma 'yan uwa, musamman 'yan uwanmu jinsin mata, wani abubuwa ne za ta yi ta kiyaye, kuma meye illan halin ko in kula game da lafiyanta musamman da na 'ya'yanta?
To ai ita wannan tunanin da mutane suka yi na a ce komai kaddara ce, ai ba za ka wuce kaddara ka ba. To idan ba a yi ciwo ba ma, ya za a yi ai kankarin zanubai? Haka duk fahimta ce. Mu ma musulmai ne, mun san cewa duk lokacin da Allah ya jarabce ka da cuta kuma kai ka rungumi kaddaran, insha Allah za ka samu lada a duk lokacin da kake fama da wannan ciwon a jikinka. Amma kuma ba shi ya hana ka nemi lafiya ba, ba kuma shi ya hana ka yi rigakafi akan harkar ciwon ba. Saboda hasali idan babu lafiya, bautan ma za ka yi yadda kake so. Idan da ka saba kana azumi kullum kullum, ranar da ciwo ya zo, ko da ba ka iya cin abincin saboda baya maka daɗi, za ka sha magani, ko ba haka ba?
Tabbas.
To ashe ibada yayi rauni kenan saboda babu lafiya. Sallah shi yasa ko a musulunce An san cewa mara lafiya zai iya kai munzalin cewa ba ma zai iya tsaya ba tsayuwar sallah yadda ya kamata. Har aka yi mana bayani a sunna yadda idan raunin ya kai, ko ka yi a zaune ko ka yi a kwance. Duk ba haka aka so ba. Muna fatan ka samu ladan ka wurin Ubangiji, amma rashin lafiya da shi ya kawo haka. Banda magana da na riga na yi na cewa aljihun ka yi magana, al'umma ma su ma kowa ya sha wahala. Sannan kuma kin san mu a nan sashin na duniya muna da wata babban matsala na cututtuka, tun ba na ƙananan yara ba, ƙasa da shekara 5, wanda idan mutum ɗaya ne ke fama da shi, saboda a turanci ana ce mishi communicable disease, wato cutar da idan mutum ɗaya yana fama da shi, saboda yadda muke cuɗanya, wani ma zai iya kamu da shi. To kin ga wannan shi ma ai an shiga haƙƙin ɗan uwa, ko ba haka ba?
Sosai.
Wanda da a ce an yi rigakafi tun farko, an yi abin da ya kamata, idan jarabawa ka ce Allah zai kawo. Amma cewa aka yi ka ƙulla akuya ce ko raƙumi ne, ka ƙulla raƙumin ka, sannan sai kai tawakkali ga Ubangiji, ko ba haka ba? To akwai haƙƙin al'umma ma akan illar rashin neman lafiya. Yanzu alal misali, cikin Zaria 'yan kwanakin nan, ko sati 2 da suka wuce, na samu dalilin kwanciya a asibiti saboda yarinya na bata da lafiya. Wallahi baki ga irin marasa lafiya da aka riƙa kawo ba. Sai daga baya nake ji cewa har BBC ta yi bayani dogo akan abin nan cikin Zaria Kwalbai aka sami outbreak, wato yaduwar cutar diphtheria. Abin ya fara daga ɗai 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 ne da ya fara, aka fafaɗa ma su hukumar da ya kamata su zo a ga me za a yi na rigakafi da menene. Da suka zo suna ta shela, iyaye da suka kulle yaransu a cikin ɗakuna, ana "Ku fito a bada magani, ku fito a bada magani." Ba su fito ba. Bayan 'yan kwanaki, wallahi da abin ya yaɗu ko abin gudun ban tausayi.
Subhanallah.
Aka ce haka iyayen suka zo suna dogon layi da 'ya'yansu, suna ina wanda suka ce za su ba mu rigakafi, ku zo ga. Amma kin san rigakafi ai ana ba da ita ne kafin cuta ta zo, ko ba haka ba? Idan cuta ta zo kuma sai dai kuma a nemi magani.
Shikenan, sai dai a nemi
Ta tashi daga Ta tashi daga rigakafi.
Kuma ta tashi daga
To yanzu alal misali, wanda daga mutum ɗaya ne, mutum biyu abin nan ya faru, aka yi maza maza aka ce ku zo a yi rigakafi. To kin ga ai akwai haƙƙi.
Gaskiya.
Yawwa.
Allah Ubangiji ya shiryar da mu. To iyaye dai mun ji jawabai game da matsalan ko halin nuna ko in kula game da harkar lafiya. Don Allah mu yi ƙoƙari dukkanin abin da muka ji bayanai daga hukumar lafiya, daga gidajen rediyo ne, daga abubuwan da za su amfanar da mu, abubuwan da za su sa mu kiyaye haifar da ciwuwuka a tsakankaninmu, a cikin gidajenmu, har ga zuwa cikin anguwanninmu, mu yi ƙoƙari mu kiyaye. Kamar yadda likita ta ce, saboda a lokacin da aka ce mutum ɗaya ya zo da wani ciwo, kamar yanzu wani lokaci za ki ga ko irin su measles ɗin nan ne, sai ki ga wai yaro ya fara ciwon measles, wai kuma uwa ta tura ɗa ya je makaranta. To me kike yi kenan? Irin tunda ni ma kama ni, kowa ma ya kama. Saboda zai je ya kama wasu yaran ya wasa da su, shi kuma before you know kawai su ma sauran yaran za su kama.
San shi yasa a ƙasan Turai ƙa'ida, idan yaro bai da lafiya, yana tari ko yana zazzaɓi, ƙa'ida ba za ki kai shi asibiti ba.
To kin ga.
Sannan idan aka je likita ya duba shi, zai faɗa cewa wannan ciwon to kwana kaza ko sati kaza yaro kai ya fita daga gidan shi, balantana ya je ya harka da sauran yara, saboda kar wani yaron ya je ya kama da shi.
To mu ma ya kamata likita ku dan fara kirkira mana wa'annan laws ɗin mana. Ya kamata a dan sa mana su a policy.
Gaskiya,
Gaskiya, saboda musulunci ne, kuma abu ne wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna shi mu cewa idan cuta ta shiga, ka a shiga ka a fita. To amma mu sai ki gani wani lokacin sai mu rinka nuna abubuwa wanda kaman ba mu san ma me Yawwa, kamar irin turanci ne, ko kuma irin iya yi ne, ko kuma abin nan wanda ma har za ta ce ka a shigo.
Ina ganin kamar daga wurin Turawa ya fito.
Akwai wanda na sani in yaranta suna abin nan, ko gidan ba ta bari a shigo. Sai ki ji an ce irin ta cika iya yi, ta cika fi'ili, turanci ya mata yawa. To wanda kuma wannan kaga musulunci ne asalin shi.
Haka ne.
To dan Allah ya kamata dai.
Ni na kan ce idan na haihu, ni fa duk zuwa barkan nan da ake yi, tsakani da Allah ba za a riƙa ɗaukar mai ya ba.
Kina na Yarbawa kenan.
Tsakani da Allah, wata tari take da mura, ta goge hancin nan da majinan nan, sannan ta ce ni ko nan. Tsakani da Allah, ni ko barka na je na ga irin wannan, in ce oh, an shiga ku, ya Allah ka tsara wannan da ya Allah ka tsara wannan.
Wallahi.
Amma duk rigakafi ne wannan abubuwa.
Duk cikin rigakafi ne. Saboda ba za ka iya cewa wane da wane ba. Kuma ka gani su to da suke hakan, kila yana daga cikin muhimmancin abin da suka hararo kenan suka gani. Don haka shi yasa wani lokaci in ka ga wasu al'adu, kakai condemning ɗinsu. Sai ka duba ka ga meye maslaha.
Wani lokaci fa yanzu idan aka kwantar da jinjiraye wanda ba su kai lokacin haihuwa ba.
Meye maslaha?
Allah ga yaro ya yi ƙwari, preterm. Yana shan nono yadda kamata, yana girma yadda ya kamata. Amma saboda har yanzu garkuwar jikin shi bai yi ƙwarin da muke so ba. Muna so mu sallame su su tafi tare da ɗansu a koma gida saboda akwai takura zama asibiti. Amma kana nan kana zillumin yanzu kace su tafi gida, yan barka suka fara musu salamu alaikum, wannan ya yaƙi na bebin, wannan ya yaƙi na bebin, a je a shafa ma yaron wani cutar, zo a Kwanci ya wuce bara a ɗan basa ɗan ƙara kwanaki.
Za a dawo. To kun gani? To kun ga wannan ma nuna cewa sanin wani daga cikin irin ɗabi'anmu ko kuma irin al'adunmu har zai sa ma a yi wani hukuncin da zai iya zama ma ya ɗan cutar da mutum, saboda zaman asibitin kamar yadda muka sani ba yi da daɗi. Ga kashe kuɗi, ga wahalhalu, ga damuwa. So an ƙi ne saboda dole an san halinmu, in mun dawo gida wata bata isa ta ce ba, saboda ko ta ce maybe uwar mijinta na nan a gefe za ta ce za ki kawo mana rashin kunya.
Ta kawo rashin kunya.
Yanzu yanzu daga haihuwan fari a ce kin zo kin ce ba za a ɗauki ɗa ba, ki ce kaza kaza. To amma alhamdulillahi shi ma wayar da kan yana da amfani. Don wani lokaci shi yasa ba wai kawai a asibitin ba, su matan in so samu ne har community kuma da irin wa'innan wurare islamiyoyi a rinka ma mata bayanan amfanin irin wa'innan abubuwa. So zai rage damuwa da kuma irin kafiya na irin kakanninmu wurin jajircewa su ce irin sai an yi abu kaza. Dan idan kika tuna kaman kwanaki wannan program da muka yi a masallacin nan na Babban Dodo, da yawa iyaye, tunda mun dan tsokano magana iyayen miji su ce ka aje asibiti, su ce kin cika raki, su ce kaza kaza, sai kika ji sun yi shiru suna da to gaskiya ba mu sani ba ne. So ai kowa bai son wahala, wani lokaci rashin sani ne. Don haka yana ɗaya daga cikin haƙƙin da ke kawunan mu baki ɗaya mu ta ƙoƙarin wayar da kan iyaye da 'yan uwa game da sanin mahimmancin, wanda kuma wannan shiri na Lafiya Ya Mace Jari yana ɗaya daga cikin abubuwan manufan shi domin ƙoƙarin wayar da kan iyayenmu da 'yan uwanmu game da amfanin waɗannan abubuwa. Allah ya mana jagoranci. Allah ya sa mu dace. To alhamdulillah, likita ta yi mana bayani sosai masu muhimmanci masu kuma taɓa zukata game da amfanin kula da lafiya da kuma rashin da kuma matsalan nuna halin ko in kula game da harkar lafiya. To abu na gaba da za mu so likita ta ɗan ƙara mana bayani shine irin wasu irin abubuwa ne wanda za a ce yau muhimmai a cikin al'umma wanda za su taimaka mana game da kulawa da lafiyarmu. A wasu abubuwa ne za mu yi su za su inganta mana lafiyarmu, ya zama yau alhamdulillah kowa yana tafi inda aka ce kwakwalenmu nan lafiya, jikinmu nan lafiya, sannan kuma tunaninmu ba za a ce yau na yi mu'amala da wani a ce la haula wala quwwata ta addabe ni, ba ta da daɗin hali ba. So wasu abubuwa ne za mu yi su a matsayinmu na ɗan adam musulmi wanda za mu kiyaye su inganta mana irin wa'innan ɗabi'a da muke cikin al'ummar musulmi?
Ni a kullum abin da kan sa na ji daɗi idan aka zo maganan harkan kiwon lafiya shine mu fa mu musulmai fa an ba mu komai da komai fa. Wallahi kawai mu bi ka'ida shine kawai abin. Yanzu alal misali a likitance idan akwai abubuwa kamar guda uku zuwa biyar da zan ce miki ki kiyaya, da ikon Allah insha Allah za ki samu nagarta akan harkar lafiya. Abubuwa ne da in muka duba a musulunce duk ba sabo ba ne ba. A ce ka rinka yin exercise ko atisayi alal misali. Shi kanshi yadda muke sallah ba atisayi ba?
Babban exercise Sosai.
Babban atisayi. Aka ce a sallah nama sassa da nama da gaɓuɓɓukan jiki da ake amfani da su ko kusan kowannen su ana amfani da shi.
Masha Allah.
Wato kusan kowane gaba na jiki ana mata atisayin kanta a yayin da ake yin sallah.
Allahu akbar.
To kwanakin baya ma na ji wata psychiatrist, wato likita ta harkan kwakwalwa ko da cututtukan ƙwaƙwalwa, take cewa yanzu Turawa sun rungumi wani abu da suke ce ma yoga, yoga exercise. Wai wato sai ka shiga wani zurfin tunani, kamar ka nisanta da tunanin duniya da abubuwa dai da ba wai su ba ne ya kamata ka zurfafa tunani a kai, kai focusing tunaninka akan abu kwara ɗaya. Sai kuma a lokacin da yayin da kake wannan shi ma sai ka rinka ɗan yin wasu exercise. Sai take cewa yanzu a tsakani da Allah akwai abin da ya fi sallah yoga? Saboda ita gani ta yi dukkan a cikin abubuwan da ake cewa ana fa'idantuwa da ita idan ana yin yoga, sallah tana da shi har da ƙari.
Sosai.
An ce kai meditation, wato ka zauna ka rinka nazari, ka rinka tunanin abubuwan rayuwarka da su menene. Ba abin da muke kenan a sallah ba?
Sosai, abin da ya kamata.
Bayan ma da kai nazari, sai ka mai da al'amuranka gabaki ɗaya ma To ita ce abin da a turanci suke ce mai meditation.
ga Allah.
Sai aka ce a'a, sai ka rinka motsi da gaban jikinka, wanda shi ma muna yin shi a sallah. Yanzu aka ce suna maganan kaman music ko a ce ka rinka sauraron wani abu mai Nishaɗantarwa, yana sa kamar hankalinka ya kwanta, hawan jini ma ya ɗan sauko kaɗan da su abubuwa.
nishaɗantarwa.
Don Allah, akwai music ɗin da ya fi Alƙur'ani?
Ina.
Ko su Turawa, a yayin da aka saka musu Alƙur'ani suka ji ko, za ki ga akwai bincike da yake nuna cewa duk wa'annan fa'idan da suke gani suna samu da music ko, Qur'ani tana ba su ma linki ba linki akan wannan.
Wajibi.
To ashe mu muna kan hanya, kawai dai mu riƙa tunatar da juna. Exercise yana da muhimmanci.
Masha Allah.
Ka tabbatar da sallanka, kuma ka riƙa ƙoƙarin kana shi khushu kenan muke magana ko, khushu a cikin sallah, wato kana tuna Allah kaɗai, ka rinka ƙoƙarin kana nisantar da kanka daga tunanin duniya, shine sai ka samu fa'idar sallan yadda ya kamata. A turance ne yanzu, tunda wanda nake dubawa ai ba dukansu ba ne musulmai, ko ba haka ba? Kuma ko da musulman, zan ce ba lallai in ce miki tabbatar da sallah ba, saboda na ganin ke musulma ce, kina yin abin da ya kamata, ko ba haka ba? To sai mu ce a rinka ƙoƙari ana atisayi minti 30 aƙalla sau 5 a sati. Shi wannan atisaye minti 30, sai a ce wani irin nau'in atisaye, ko ba haka ba? Wasu za su ce idan na yi swimming, me swimming da Hausa?
Iyo.
Iyo ko na iyo cikin ruwa. Eh, idan kin iyo cikin ruwa, abin da muke ƙoƙarin a fahimta akan atisaye shine wanda a lokacin da kika gama yin shi zaki ji kaman kina jin dukan zuciyanki. Wato kin yi atisayen, kin motsa jikinki yadda ya kamata kenan, kin dan yi dan zufa, shine abin da ake buƙata.
Kina motsa jiki sosai.
Sai kuma kula da abinci. Yanzu ana maganan diet kala kala, wato a'a, kula da cin kaza, kake kula da kake rinka cin kaza, a'a, ki ci abinci na awa kaza, sauran awa kaza. Cikin aka yi aka gama, sai su dawo sai su ce kai, fasting, wato azumi kenan, yana daga cikin babban abin da yake tasiri akan diet.
Lafiya.
Muna da matsala?
Allah, ba mu da shi.
Azumin Annabi Dawud, duk wanda ke da matsala da diet ya azumin Annabi Dawud ya gama. Ya gama kankat kenan. A musulunce za a ki ji yadda ma'aiki yakan magana cin abubuwa, kayan itatuwa, yawan raba cikinka uku, kar ka cika shi da abinci kaɗai, a ci kashi ɗaya ruwa, kashi ɗaya abinci, saboda take cikin shi ma duk abin ne.
Matsala.
A ce yawan cin abinci yanzu ya kawo obesity, yawan kiba da makamantan haka. A ce ka rinka ƙoƙarin hutawa kullum, ko ba haka ba? Yanda kuma a musulunci aka faɗa mana kenan cewa jikinka shi ma yana da haƙƙi a kanka. Yanzu wancan sahabin da ya ce shi kullum da ya ibada zai kai, aka ce ina jikin shi ma yana da haƙƙi a kanka, saboda idan ba a yi ana huta za a shiga damuwa. Ni kuma akan haka mu na mata, idan akwai abin da zan so mu rinka ƙoƙari muna kiyayewa, shine mu rinka rubuta yadda al'adar mu yake zuwa. Me nake nufi da haka? Kusan kowa yanzu yana da babban waya. Waya wanda idan yau al'adar ki ta zo, za ki saka yau al'ada ta ta zo. Idan bayan kwana 5 al'ada ya tsaya, za ki saka bayan kwana 5 al'ada ta ta tsaya. A lokacin da al'adan ta zo, yaya zuban jinin yake, daidai daidai ko jini da yawa ko ba jini da yawa ba? Dalili kuwa shine mu a matsayin likitoci na harkar mata, mafi yawancin a cikin kashi 10 da zan gani na matsalolin mata, kashi 3 zuwa 4 zai kasance na matsala ce ta al'ada. Kuma kina zuwa, abun na farko da zan so in sani shine yaya al'adar taki take ba.
Tabbas.
Sai ki ji ta ce, "Gaskiya ni ban sani ba." To ba kya ajiyewa? To kin ga idan ba ta rubuta ba ko a waya, ai sai dai ta kintata, ko ba haka ba? Amma yau tana da shi a waya, kawai ina duba sai in gani, sai in ce, "To ke kwantar da hankali ki, ba ma wani matsala ba ne," ko ba haka ba?
Haka.
Yawwa, so yana da shi abubuwan da zan yi ƙoƙarin in ce mun riƙa kiyaye akan harkar kiwon lafiya.
Mu kiyaye, Masha Allah. Ga likita ta kwararo bayanai bayani, masha Allah, ga kuma lokaci yana neman ya yi halin shi. To, kamar yadda muka sani, akan ce lokaci baya jira ko sai dai shi a jira shi. Babu yadda za mu yi, dole mu yi haƙuri mu tsaya a nan, sai in Allah ya kai mu wani lokacin a shirinmu na gaba za mu ci gaba da jin bayanai. Ga nan alhamdulillah ta fara mana ma da laluran namu na mata, al'ada da duba lokutan su da abu. So insha Allahu daga next lokaci za mu ci gaba da bayanai irin wa'innan da suka Suka danganci mata gaba ɗaya da laluransu akan irin waɗannan abubuwan. Na san ba za a rasa tambayoyi ba, so insha Allahu ga numban wayan da za a rinka tura, namba ta WhatsApp wanda za a rinka tura tambayoyi, wanda a aji na gaba insha Allahu, ko in ce a sashi na gaba da za mu yi bayani, za a fara da amsa tambayoyi. Ga numban wayan da za a rinka turo tambayoyin nan na WhatsApp: 08143646953. Zan faɗa da Turanci: 08143646953. Zan ƙara faɗi: 08143646953. So insha Allah ta wannan numban za a rinka tura tambayoyi, wanda insha Allah in mun zo gaba bayanan tambayoyi za a fara yi kafin mu ci gaba da wannan bayanai da likita za ta ci gaba mana. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Muna mai godiya ga likita, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara hazaƙa ya kuma yi ma zuriya albarka. Ni mai jawabi Hannatu Aminu Yaro, daga nan ina ganin za mu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Fa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.